Wayannan ayoyi da muka shiga yau da ma wanda za mu shiga goben Allah ya yarda, tana bayani ne akan 'yan aljanna da wasu ni'imomi da Allah ya tanada musu a gidan aljanna. Allah ta'ala, Allah ya ba mu wani ni'ima. Allah ya sa mu a cikin masu tsoronsa. Allah ya sa mu a cikin masu tsoronsa. Allah ya sa muna barin wannan gida na duniya mai wahala da takaici mu samu wannan gida. Allah ya ce innal muttaqina, hakika masu tsoron Allah, masu kiyaye dokokin Allah wajen yin abubuwan da Allah ya umarce su da kuma ƙoƙarin nisatar abin da Allah ya hana su. Masu wannan sifa, Allah ya ce fi jannati, a lahira za su kasance a cikin aljannatai, ma'ana lambuna, gidaje na ni'ima na ƙawa. Wa na'im, za kuma su kasance a cikin ni'ima madawwamiya. Ka san bayan gida lafiyayye kuma da so a samu ni'ima, a samu kwanciyar hankali, babu abin da yake damu. To Allah ya ce suna cikin gidaje na ni'ima, aljannatai, wa na'im, suna kuma cikin ni'ima wanda suke dawwamammiya. Fakihina bima atahum rabbuhum, suna masu more abin da ubangijinsu ya ba su. Suna masu morewa da abin da ubangijinsu ya ba su. Nima ta farko kenan. Nima ta biyu, wa waqahum rabbuhum azabal jahim, kuma ubangijinsu ya kiyaye su daga azabar wutar jahim. Babu su ba wutar jahim. Allah kare mu da wutar jahim. Za kulu washrabu hani'a, za a ce da su kamar yanda in ban manta ba a ayoyin baya inda aka faɗa wa ƴan wuta ko aka ce da su hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadzibun, aka ce da su islauha fasbiru aw la tasbiru. To kuma ƴan aljanna ga abin za a ce da su, za a ce kulu washrabu, ku ci ku sha, ku ci ku sha hani'an, ku ci ku sha hani'an. Ana ba san matsala hani'an ba ko? Eh, kuna masu jin daɗi, kuna masu morewa. Eh, kulu washrabu hani'an. Eh, ina san nan ba wace isamu ko? Yace ai malam mun ci abinci mun yi hani'an. Eh, ina san a nan ba wace isamu hani'an. Ka san damar tasiri da karatun Alkur'ani. Asali irin wannan, ka san shi yare, dukkanin wasu masu sana'a suna taimakawa yare da wasu kalmomi. Wannan kalmomin na wannan jama'a masu sana'a ko masu wani al'amari, to wannan kalmomin sai ya zama wato sai ya shiga cikin wannan yaren. Za ka samu misali kamar makaranta Alkur'ani, akwai wasu istilahi nasu ya shiga ciki, kamar ƙalubale. Ƙalubale. Ka san ana da tambayi a wuta ko abin nan cewa alam ya cikin nabi, mai gargaɗi bai zo ku ba? Ƙalubale kan ja ana nabi. Ƙalu eh bale ya zo mana, wallahi ya zo mana. To ce nan wajen sai maka da suka kan cewa ai abin da ai abin akwai ƙalubale, ma'ana akwai rikici kenan. Ya zama da ƙalubale. A nan ba aka ɗauki ƙalubale ɗin ko sai zama Hausa kuma ƙalubale. Eh, su ne istilahin su ne na makaranta, amma da yake suna cikin wata al'umma suka ce ƙalubale, sai ƙalubale ta zama wata ma'ana a Hausa. To ina san ma hani'an ma shi ma ina san nan aka ɗauko. Eh, hani'an ko kulu washrabu, ku ci ku sha hani'an. Eh, ma'ana kuna masu jin daɗi, kuna masu walwala da korewa. Bima kuntum ta'maluna, saboda abin da kuka kasance kun gabatar na ayyuka na ƙwarai. Ma'ana saboda ayyukan da kuka yi na ƙwarai aka ba ku wannan. Allah ka ba mu ikon yin aiki na ƙwarai da za ka yi da shi ka karɓa mu samu ni'imar nan taka. Allah ce muttaki'ina ala sururin masfufa. Kuma yan aljanna nan halin kasancewarsu bayan wancan abin da aka ambata na masu morewa da abin da Allah ya ba su da tsira daga azabar Allah, ga ci ga sha, kuma muttaki'ina masu kishin gida ala sururin a bisa gadaje masufufa wanda ga su na an jejjera su an musu sau sau. Eh, suna masu kishin gida, domin shi kansa kishin gida ai hali ne na me na morewa. Suna kishin gida a cikin gadaje, wanda gadajen nan gadaje ne na dinare Dajiya da yakutu da durru. Ake musu dajiya. Kuma aka ce masfufa, ga su nan a jere. A wata aya Allah ya ce ala sururin mutaqabilin, a bisa gadaje masu fuskantar juna. Ba ka cewa wani na kallon ƙiyar wani. Ya zo a cikin hadisi wanda Ibn Abi Hatim ya rawaito, wanda a ciki yake bayanin irin wannan kishingida. Kishingida ce wadda ba a gajiya. Domin ya ce kishingida ce wadda ake kishingida wanda mutum zai yi shekara 40 a kishingide amma bai juya ba. Bai gaji ba. Shekara 40 yana zaune haka, amma bai juya ba, bai kosa ba. Kuma abubuwan da zai ji daɗin ransa da abubuwan da za su sanya idansa duk suna zuwa a shekara 40 nan. Kaga a kuma nan ne ba sai ka ciwon baya. Sai ka ciwon baya. To kuma muttaki ina suna kishin gida, kishin gide malam. Kaga aka ka gani ma'ana ana maka bayanin akwai hutawa. Bayan an ci an sha za a huta. Sai kuma aka ce kuma wa zawwajnahum bi hurin 'ain. Bala Ibrahim, kaji kuma wa zawwajnahum bi hurin 'ain. Allah ya ce za kuma mu haɗa su, za mu aura musu matan gidan aljanna wanda aka siffa su da hurun 'ain, ma'ana hurun masu fararen idanuwa, ainun masu dara-daran idanuwa, ma'ana suna da ido wanda yake yalwatacce kuma fara ne, fari ne sosai. Shi ne bi hurin iyin. Da ka zama ta gidan aljanna haka Allah a wata ayar Allah ya siffanta su da hurin ain, a wata ayar Allah ce ka annahum lu'lu'un, a wata ayar Allah ce da su wa kawa'iba atraba, a wata ayar haka za ga. To in kana so ka san wata gidan aljanna sai ka tattaro waɗannan ayoyin sai ka zuba su, sai ga nan an siffanta su kan cewa kamar lu'lu'i ne wanda yake cikin kosansa, wanda aljani ko mutum bai taɓa taɓa su ba. Ko a wani gun ma ce wa kawa'iba ataraba, masu tseren shekaru, kuma kawa'i wanda gaban su a miƙe ke. Yawwa, ma'ana sannan nan kuma aka ce kuma wa hurin iyin, wato masu dala-dalan idanuwa, masu hasken idanuwa. Allah ce za mu haɗa su da wannan. To duk bayan wannan ni'imar, malaka ji ni'imar aljanna. Sai Allah ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imani, sannan zuriyarsu suka bi su da imani. Ma'ana iyaye ne ya kasance suka yi imani, ‘ya'yansu ma kuma suka yi imani. An fahimta? Ma'ana iyaye sun yi imani, ‘ya'ya sun yi imani, ko kuma mazaje sun yi imani, mata ma sun yi imani. To, ka san ita aljanna ai gida-gida, matsayi-matsayi ce, matsayi-matsayi ce. Akwai first class, akwai second class, akwai economic, duka akwai. Matsayi matsayi ce aljanna, gwargwadon irin ayyukan bayi. To wannan baiwa ce da Allah ya faɗa, ice waɗanda suka yi imani, ce zuriyarsu suka bi su da imanin nan, kada to alhaqana bihim zuriyata, za mu riskan musu da wannan zuriyar tasu. Ta yaya za a riskan musu? Sai ce amma fa ma alatnahum min amalihim min shay, amma ba za a tauye musu komai na aikinsu na ƙwarai ba. Me ake so a faɗa? Ana so a ce Allah ya ce daga cikin ni'ima Allah zai haɗa zuriya, ba mutum a haɗa ka da 'ya'yanka, a haɗa ka da matanka, idan me da sharaɗin kun yi imani, kun yi aiki na ƙwarai, sun yi imani, sun yi aiki na ƙwarai. Amma matsalar da aka samu, kai kana first class, su suna second class, sai a ce kuma ku tashi ku je first class. Alhaqana bihim zurriyata, amma ba za a tauye Dawo second class. A'a, gaba ake yi, ba a yin baya. Domin kai in ka baya an tauye maka. A'a, ba a tauyewa, sai dai a maka kare. Eh, kuma aka nema kana mumini amma matarka ta fi ka kirki, ta fi ka kiyamun laili, ta fi ka sadaka, ta fi ka zumunci, ta fi ka iya karatun, ta fi ka kaza, ta fi ka azumi, ta fi ka me. Kuka zo duk kuka yi imani, ita tana first class, kana second class. Ya gani sai ta ce, ya Ubangiji, yana ina? Ta ce ai za a kawo shi. Yawa sai yawa ka gani, sai ka ci albarkacin ta. To amma an tambaye ku, in ta shiga zo, sai ka je a guje ko? A guje ba. Eh, to ai ce ana iya samun ceto ma daga wuta zuwa aljanna. Daga wuta zuwa aljanna. Ana son daga wuta zuwa aljanna. Ayan nan da Allah yake cewa wala wa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in kafin ta wa ma tanfa'u shafa'atu shafi'in wa ma yakunu yawma. Ayan da yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala
Inna lillahi.
Inda Allah yake mana bayanin cewa ‘yan aljanna za su ce ba wala sadiqin hamim, wala sadiqin hamim, amma wa ma lana min shafi'in wala sadiqin hamim. An ce wa ma lana min shafi'in wala sadiqin hamim. Lokacin da wasu suke cikin wuta, Allah ya kaddara wasu za su cece su. To idan sun zo sun cece su, sai su kuma ‘yan wuta waɗanda bai samu wani cece su ba, ya ce fa malana min shafi'in wala sadiqin hamim. Ba mu da wani wanda ya cece mu, wala sadiqin, ba mu da wani aboki, hamim, ba mu da wani masoyi, babu wani mai tausayin mu, kuma ba su da kowa. A lokacin da irin wasu za su ceci wasu, sun yi aiki na ƙwarai amma daga imani, amma kuma ayyukansu sun gaza shiga aljanna, sai wasu cece su. Shi yasa ake son abota da salihan bayi, ake son abota da mutanen kirki, wani sai ya ga ya amfane ka. Shi yasa Allah a Ibn Qayyim idan yana karatu ɗalibansa, in ya zo irin wannan aya sai ce su, dan Allah ina roƙon ku, abin da nake nema gare ku, idan Allah ya isa kuka shiga aljanna, ku neme ni ko ni ma na shiga. Yace in ba ku ganni ba, dan Allah ku nemi mun alfarma a wajen Rabbul Izzati, ku ce akwai wani bawa ka, ya Allah, mai saka yana ina. Yace ina roƙon ku ku zama shafi'ina shafi'ina wala sadiqin hamim. In ya karanta sai fashe da kuka. Sai ce ina roƙon alfarma gare ku, ni ma ina roƙon alfarma gare ku, wala sadiqin hamim. Eh, babban abin da mutum zai ma kenan in ya shiga bai ganka ba, ya ce ya rabbi ina wani, ba mu ga wani ba. Mai yiwuwa wannan sanayyar ke amfani. Allah ya da mu. Allah ya ce alhaqna bihim zurriyatahum, sai mu riskar da sai mu alhaqna sai mu riskar da zuriyarsu gare su. Wa ma alatnahum min amalihim min shay, ba za kuma mu tauye musu wani abu daga cikin ayyukan nan nasu ba. Kullum mri'in, kowane mutum, rahinun, abin jinginewa ne, bi ma kasaba, da abin da ya aikata. Mana kowane mutum abin jinginewa ne da abin da ya aikata, abin da ya aikata to shi zai samu. Allah shi wa amdadnahu, sannan za mu ƙare su bi fakihatin, da kayan marmari. Za mu ƙara musu kayan marmari, kowane irin nau'i na kayan marmari Allah ce za mu ba su. Wa lahami, wa lahami, an san laham ko? Yawa, wa lahami, da kuma wani nama, kuma nama wani iri kawai, wani ice na rago ike so, wani ice na ɗan shila, wani ya ce na agwagwa, wani ce. Allah ce min ma ya shahu, daga abin da suke sha'awa.
Eh, kaga na saboda me da ake wala hamin ɗin nan, Allah ya ce min ma yashtahu. Alqur'ani kenan. Da wanda sai ce wala hamin, da naman rago, da naman kaza, da naman talatalo, da naman ɗawisu, ita jerowa sai ya manta wani. Amma da ce wala hamin wani iri, sai ce min ma yashtahu, daga wanda suke sha'awa. Kowane irin nama ne, min ma yashtahuna, daga wanda suke sha'awa. Kaji kaga an takaita magana ko? Eh, kowane irin nama da kake so zaka samu. Min ma yashtahu. Kuma bayan an maganar nama, can an magana a ci a sha ko? Kuma aka yi magana kayan marmari, aka yi magana kishingida, aka yi magana mata, aka zo aka yi magana kuma kayan itatuwa, aka yi magana kuma nama. Shi kuma to ya tanaza'una fiha ka'asa, suna musanya, ya tanaza'una, suna yana miƙeƙeniya, wannan ya bawa wannan, ya bawa wannan. Ya tanaza'una fiha ka'asa, suna musanya a cikin aljanna ka'asan, da kofi na giya. Eh, kofi na giya. Ce wannan ya miƙa wannan, wannan ya miƙa wannan. Amma wata irin giya? La lagwun fiha. Eh, babu lagau a cikin ta. Mutum in ya sha baya zama mahaukaci. Ya ta yi shirme, yana yin aikin banza. Ba la lagwun fiha, babu lagau a cikin ta. Domin da magana cikin giya aljanna bai ba ko fara ce, lazzatin lisharibina, la fiha ghawlun wala hum anha, ba ta sa lagau, ba ta sa ciwon kai. Mutum zai sha ta kuma a nitsa yake. Eh, a nitsa yake. Eh, ba a buguwa. Eh, Allah ji kan kala. Eh, shi ya ce in ya shiga aljanna, amma in za ka neme shi ko yana guri, ina mashayin giya. Eh, ya ce shi kullum a nan da tunda bai sha a duniya ba, ya ce sai ya huce haucinsa. Ya ce zai sha ta yayi tatil ya bugu, amma to ga shi ne wai sai ya bugu, ai ba a buguwa ko? Eh, saboda ya ce wai su ne ɗin iska ƴan aljanna. Eh, za su sha giya, ya hau ɗan ice tun da bai a duniya ba, ya hau babur, ki cire salansa, ya tawo ba. Eh, wasu annabi ce, waye wannan? Ta ce ai suka da rawi ne, ai sai ƴan aljanna. Eh, la lagawun fiha, la lagawun fiha. Eh, Allah ya kana rawi, amma la lagawun fiha ko ba za a bugu ba, ba a buguwa. La lagawun fiha, babu lagaw a cikin yashishiyar magana, magana ta banza, wala ta'athim, kuma babu sabo. Ma'ana ba za a danganta sabo ga wanda yake ya sha ba, ko kuma wanda ya sha ba zai sabo ba. Ko ba za a danganta sabo a cikin sabo a gare shi ba, kamar wanda in sha giyar duniya to